Waɗanda suke shirin wannan zanga-zanga, wato matasa, shugaban ƙasa yana ya ɗauki aniyar cewa duk wani abu da suke cewa, duk wani buƙatar su, in Allah da ana dubawa, ba buƙatar su ce sai sun je sun yi zanga-zanga. Zanga-zanga ba abu ba ne wanda zai iya haifar da ɗa mai ido. Kada a fara shi, ba mu san inda ya nufa ba. Shugaban ƙasa yana nan, duk abin da suke cewa yana nan yana kallo, kuma in Allah yadda duk bukatunsu in Allah da za a biya, insha Allah.
Amma me ake tsoro da zanga-zanga? Ana cewa shika-shikan dimokuraɗiyya akwai zanga-zanga a ciki.
Eh, ba tsoro ba ne. Wato abin da ba a so shine, ai kaga abin da ya faru misali a ƙasar Libya, kaga abin da ya faru a Syria, kaga abin da ya faru a wasu ƙasashe, musamman ƙasashen Larabawa. Duk inda aka yi wannan zanga-zanga, ya suke a halin yanzu? Ai kaga duk an shiga rudani. Gwamnati ba ta san a kai lokacin da za a zo a shiga rudani. A lokacin in aka fara ita fitina dama in dai ka faro ta baka san ƙarshen ta ba. Ya kamata a ce a kwaɓe ta. Wani abu ne wanda ai buƙata suke da shi ko? To tunda buƙata suke da shi, shugaban ƙasa ya ji wannan buƙata, kuma in Allah ya yarda yana aiki tukuru. Misali, maganan bashin waɗanda suke za su je makaranta. Kudirin shugaban ƙasa ne cewa duk wanda yake ya samu takardar shiga jami'a ko wata polytechnic, babu wanda ba zai iya zuwa ba saboda bai iya biyan kuɗin makaranta. Ba ma kawai kuɗin makaranta ba, ta guzurin kuɗin abincin da za su riƙa ci. Shugaban ƙasa ya riga ya tanadi wannan shiri, kuma kuɗin da aka bayar a yanzu ya mafi ƙarfin abin da za a iya cinyewa a yanzun nan. Sannan kuma ya ce duk wanda suka gama makaranta, misali wanda suka gama jami'a ko kuma polytechnic, dukansu akwai wani shiri da aka ɗauko da shi, in dai kana da certificate ka gama, to akwai wani taimako da tallafi da za a ci gaba da baka har ka samu aiki in Allah yadda. Wannan wani sabon abu ne wanda ba a taɓa yin shi ba a ƙasar nan. Mafi ƙarancin albashi misali, za a tabbatar da ka samu wani abu da kake dogaro da shi, ba wai kawai ka je ka zauna gari banza haka ba kamar yadda ake da shi a yanzu. Za a canza wannan. Wani shiri ne wanda babu wani shugaba wanda ya taɓa ɗauko da wannan abun. Kuma kuɗaɗen da duk za a yi wannan abun an riga an ware su, suna nan, ba nemowa za a yi ba in Allah ya yarda.
Ranka ina a kwana ga maganar tura dokar albashi mafi karanci a majalisa?
Ai an tura. Magana da nake ji ma yanzu, ina fitowa daga ofishin shugaban kasa, na ji an cewa masu majalisa ma jiya jiyan nan fa aka tura, kuma har sun sa hannu. Ka kenan shi shugaban kasa ba mai alkawali ba ne ya watsas. An yi alkawali za a kai jiya, an kai shi jiya, yau majalisa ta riga ta zartar da wannan abu, ya riga zama doka. Yanzu 70,000 ɗin nan cus da aka ce za a ba ma'aikata ya riga zama doka. Kuma wannan shekaru da aka ce za a riƙa yi shekara 5 kafin a sake duba nazarin misali dokar, yanzu an maido shi shekara 3 kenan. Yan kwadago ba sai sun jira shekara 5 ba, bayan shekara 3 za a sake zama da su, in akwai bukatan ƙari kuma a sake masu ƙari in Allah yadda.